Kuma dalilin wanda yake qat'iyyan, ma'ana babu wata shubha, babu wani cewa kamar ana ganin ba kaza ba ne ba, ba raba kafa, kai tsaye abin da ake nufi shine kaza, an gan shi da ido, an ji shi da kunni, an gani a zahiri, mutum ya ambata kaza ko ya aikata kaza ko ya furta kaza, ko dalili kaza ya zo a shari'a da yake tabbatar da hukunci kaza. To wannan shine nau'i zato na biyu. To sai Imam al-Qurtubi a wannan na biyun sai ya ce to idan muka ɗauki wannan muka ɗora shi akan a hukunce-hukuncen na mu'amala ko da zamantakewa ta yau da gobe, za mu ga cewa abu ne wanda za a gina hukunci a kan shi. Amma duk abin da yake akwai shakka a ciki, babu wani abu na tabbaci a cikinsa, to ba a gina hukunci na shari'a a kan shi. Sannan ba a gina hukunci na zartarwa da ɗan adam wani abu da ake zarginsa a kansa har sai an tabbatar da karina ko an tabbatar da dalili akan haka. Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ism. Yanzu mun gane cewa zato wanda ake zamantowa ko yake zamantowa mutum ya samu laifi a kansa shine zaton da mutum ya yi wa ɗan uwansa musulmi wanda yake mummuna, zato wanda babu tushe, babu dalili kwakwara a kansa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tajassasu, muminai su nisanci bibiyar laifukan junansu, su nisanci yin bincike da dole sai sun gano wallan juna. Dole kin dage sai kin tabbatar da laifin wance, sai kin ce wance abin nan da kike zarginta da shi, to sai kin dingi bin diddiki, in ta fita ki sa ido, ki sa security, ki gani ina ta tafi, ina ta dawo, da wa take mu'amala, saboda kin dan farawa ranki dole so kike sai kin tabbatar mata da wani laifi da zuciyarki ta raya miki cewa ta iya yiwuwa wance tana aikatawa. Kenan kamar tajassus yana zamantowa ya biyo bayan zato ne. Idan mutum ya yi mummunan zato a cikin zuciyarsa, sai ya ji zuciyar shi ba za ta nutsu ba sai ya yi ƙoƙarin wannan mummunan zaton ya tabbatar da shi. Da haka sai Allah ya hane ki da abin da ka iya faruwa idan kin aikata mummunan zato. Da haka shine sai ce wala tajassasu, kada mu bi diddigin juna ba dan komai ba sai domin ƙoƙarin tabbatar da laifin juna ko ƙoƙarin ganin wallan juna ko ƙoƙarin fito da aibin juna. Wannan haramun ne qat'iyyan, kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ƙara tabbatar da haka. Yace iyyakum wadhann, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hirɗinku da zato, a hirɗinku da zargi. A nan gurin malamai suka ce a bayyane yake cewa zato ko zargin da aka hana shine mai zargi wanda yake mummuna. Sai ya ce fa inna dhanna akdhabul hadith, domin me shi zanci zato zance ne mafi ƙarya. Saboda me? Saboda babu dalili a kansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wala tajassasu, kada ku bi diddigin laifukan juna ta cewa sai kun tabbatar da laifin juna. Wala tahassasu, kada ku riƙa tsayi da kunnuwanku, ku kasa kunnuwanku kuna ƙoƙarin sai kun saurari abin da ba ku da alaƙa da shi, sai kun saurari abin da bai shafe ku ba, ba da ke ake magana ba, amma ki kasa kunne sai kin yi tsaikin ji me ake tattaunawa, saboda kawai kina so sai kin tabbatar da laifin da kike so ki dora mawa yar uwarki. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani ne da satar sauraro da sauran hana-hana wanda a cikin hadisin wala tanafasu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Duka waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hane mu da shi na cewa kada mu ki juna, kada mu juyawa juna baya a lokacin da ya kamata a ce mun taimaki juna akan abin da yake na gaskiya, mun taimaki juna akan abin da yake tabbatar da yan uwantaka ta musulunci. Kada mu kyamaci junanmu ko mu tsani junanmu ba gaira babu dalili. Haka nan ki ce ke wallahi kawai kin washi wance ko kin tsani wance ko ba na son wance, babu gaira ba dalili. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana hani da wannan sifa. Kenan idan aka aikata wannan sifa akwai rushe ukuwa ta musulunci, ukuwa ta imani da take a tsakanin shi. Sa Annabi ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance muminai yan uwan juna, ma'ana masu ƙaunar juna, ta inda in dai har akwai wannan ƙaunar da yan uwantaka ta musulunci, to lallai waɗannan sifofi ba za su faru ba ko ba za a aikata su ba. Haka nan Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya kuma rawaito hadisi mai shigen wannan ma'anar, ya ce la taqata'u, kada ku yanke zumuncin juna, wala tadabaru, kada ku shirya ma ku juya ma wa juna baya sa'ilin da kuke buƙatar taimakon juna, kada ku yi ma juna kulle kulle saboda ku rubta junanku, wala tabaghadu, kada ku ki juna ku kyamaci juna, wala tahasadu, kada ku yi wa junanku hassada akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta sashinku da shi akan sashi na ni'ima, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayin Allah waɗanda suke ‘yan uwan juna, masu tausayin juna, masu ƙan juna. Sai kuma a wata riwayar sai ya ƙara da cewa wala yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalathati ayyam, ba shi halatta musulmi ya kyama ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Duka an lissafo waɗannan abubuwan da a ƙarshe za su iya haifar da saɓanin ra'ayi, za su iya haifar da saɓanin fahimta, watakila har a yi musayar yawo, har a yi kaza, har a yi kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi togaciya na cewa kada mu kasance idan mun yi fushi da juna to za mu ƙaurace wa juna a kwanakin da suke sama da kwana 3. Ma'ana duk fushin da zaki da yar uwarki kai ya wuce kwana 3. Ba ma a so a yi fushin, to in ma an yi tsananin abin da za a yi to kar ya wuce kwana 3, in ya dora a haka kuma an shiga hani na shari'a. Imam al-Mawardi a ƙarƙashin wannan ayar a cikin littafin shi An-Nukat wal Uyun yake cewa wala tajassasu, ma'ana kada ku bi diddigin juna. Yace yana tafiya ne akan ko yana zuwa ne akan ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine kayi ƙoƙarin neman laifin ɗan uwanka mumini, ina yayi tuntuɓe, kawai ke baki da aiki kin sa ido kin yi tsayi kin kasa kunne, jira kike kawai ina wance za ta kuskure, ina wance za ta kasa, ina za ta gajiya, ina rauninta na ɗan adamtaka zai fito, to shi ke kike nema. Ko kuma ya ce ta iya yiwuwa, wanda wannan fassara ta farko Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Qatada sun tafi akan cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki wala tajassasu, ai kada a bi diddigin juna ta ɓangaren sai an tabbatarwa da juna laifin abin da juna suke aikatawa. Fassara ta biyu sai ya ce wala tajassasu ana nufin kada a bi diddigin abin da yake a ɓoye. ‘Yar uwarki tana da sirrinta, bata ɗauka ta gaya miki ba, ke kuma ki ta da zaune tsaye sai kin bi diddigi kin gano meye take ɓoyewa ɗin nan. Sai kin yi bincike a cikin rayuwarta, a cikin abin da baki da alaƙa da shi. To wannan fassara kuma Imam al-Auza'i shine ya tafi a kanta. To amma dai idan muka haɗa duka waɗannan bayanai da malamai suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi, za mu fita da cewa zato wanda shari'a ko wanda ayan nan ta yi hani akan shi shine me zato wanda yake mummuna. Mutum ya kasance ya munana wa ɗan uwansa musulmi zato akan wani al'amari ko wani abu da ya gani a gare shi, to wannan zaton sai ya ja shi ya kai shi zuwa ga bin diddigi da ƙoƙarin bincike cikin abin da bai shafe shi ba, da ƙoƙarin sai ya samu dalilin da zai tabbatar wa da ɗan uwansa wannan mummunan zato. Wannan shine zato da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani a kan shi a cikin wannan aya mai girma. Sannan a wannan gaba zan yi ƙoƙarin mu tunatar da junanmu cewa yana da kyau dukkanin wani musulmi to yayi ƙoƙari ya kare kansa daga sa kansa a mawaƙin, ma'ana wasu wurare da za su kasance an munata mai zato a kan shi. Ma'ana ba ke ki wa wata zaton ba, a'a ke da kanki ki kare kanki daga sa kanki a layin da zai zamanto in an ganki a gurin an munata miki zato. Mu ɗauki misali a yanayin zamantakewar mu ta yanzu, mun sani cewa a ɗabi'ar ƙasar Hausa ba a fiye ganin mace idan dare ya tsala ba tana fice ko ta fito daga gida ita kaɗai. Mu ce misalin 11 dare, 12 dare, sai a ganki kawai ke ɗabi'arki shine ke a wannan daidai wannan lokacin za a ga kin buɗe gida kin fito ke kaɗai kin fita, ba a san inda kika je ba, kin dawo ba a san inda kika je ba. Wannan kan duk wanda suke zaune a kusa da ke kin ba su lasisi na me su munata miki zato. Ko kuma a ga kina mu'amala da ƙawaye waɗanda suke ƙawaye ne ba na kirki ba, waɗanda watakila an san su da aikata wasu halaye na banza ko shaye-shaye ko yawo mara kyau ko wani abu dai wanda yake mummuna ne, abin aibu ne, laifi ne a ƙarƙashin shari'a. Ke kuma sai a ga baki da ƙawaye, baki da aminai sai su. To a nan gurin kin sa kanki a mauɗin ɗin da ke da kanki za a yi miki mummunan zato. Da haka musulmi abin da ake so har kullum ka yi ƙoƙarin kai da kanka ka ba ma wa kanka kariya ta hanyar rashin sanya kanka a wasu mawaƙif ko wani yanayi da za a munata maka zato a kan shi.
Misali ya ishe mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana itikafi a masallacin shi, matar shi na Safiya bintu Huyay radiyallahu anha ta zo ta kawo mishi ziyara da daddare. Ya fito zai taka mata, zai mata rakiya, sai ga sahabbai guda biyu sun taho. Suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mace, sai suka yi sauri suka kauce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: "Ala rislikuma, kuma zo bisannu sannu, ba wata bace ba, Safiya ce bintu Huyay," ma'ana matar shi. Ba tuhumar Annabi suka yi ba, ba kuma za su tuhumce shi ba, tunda muminai ne, sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a nan gurin malamai suke lissafa cewa Annabi ya yi ƙoƙarin ya bayyana musu wace ce dan kashe dan ma ya samu galaba a kansu. Sai ce musu matar shi ce. To wannan sai ya fito mana da fili cewa ashe mutum ko da ka aikata wani abu da watakila in an ɗan gani zai iya ɗan ba da shakka da shaidan zai samu tasiri a cikin zukata, to ka fito da abin fili saboda ka tseratar da kanka, ka tseratar da 'yan uwanka daga munata maka zato a cikin abin da babu hakki ko babu gaskiya a ciki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba cewa: "Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha." Allah ya hani da cewa muminai kada su riƙa ɓata junansu, kada su riƙa yarfe suna faɗin munanan kalmomi akan junansu a bayan idansu, wanda shine ghiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ba mu fassarar ghiba kai tsaye, yace: "Zikruka akhaka bima yakrah", ka ambaci dan uwanka da abun da baya so, abun da yake kyamata, abun da kai ka san cewa wani in zai ji an ambata kaza a cikin ɗabi'unsa ko a cikin halayensa ko akan wani aiki da ya aikata a bayan idonsa, ka ambata da ka san cewa idan a gaban idonsa ne ba zai ji daɗi ba kuma ba zai so wannan ba. To wannan shine ghiba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ghiba mummunan laifi ce, kuma laifi ce mai girma wanda yake da sakamako mara daɗin ji tun a gidan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yanda mai ɗabi'a ta ghiba ko annamimanci, wanda annamimanci yana haifar da ghiba, ƙoƙarin ɓata tsakanin mutane guda biyu. To wannan shi zai sa ki ɗauki labari mummuna ki je ki kai akan wance ta aikata kaza, bata kyauta ba, ta ce kaza da kaza a kanki, abin da ta faɗa ke kuma kin faɗa ne domin ki ɓata tsakani. To akwai nassoshi na shari'a wanda suke kausasa lafazi akan aikin ko sakamakon da mai irin wannan aikin zai samu. Kaɗan daga ciki shine hadithin Anas bin Malik da yake ba da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin me ya faru a Isra'i da Mi'raji. Cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gano a sama shine cewa ya wuce wasu mutane na 'yan wuta, wasu nau'in mutane, Annabi ya ce suna da farata zaƙo-zaƙo a hannunsu na tagulla. Wannan faratan ba komai suke yi da su ba sai kartar fuskokinsu da kirazansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga waɗannan mutane sai ya tambayi mala'ika Jibril, waɗannan su wane ne? Sai mala'ika Jibril ya ce waɗannan su ne waɗanda suke cin naman mutane, ma'ana suke aibata su a bayan idansu suna gulmarsu. Wannan kaɗai ya ishi dalilin da zai sa mutum ya kasance ya ƙyamaci wannan ɗabi'a ta ƙoƙarin sai kin ɓata ‘yar uwarki musulma, sai kin aibata ta, sai kin fito da laifinta, sai kin zauna a wuri bata nan ki ce ta yi kaza, ta yi kaza, saboda kawai manufarki shine ki ɓata ta. Hadisi ya zo a cikin sunan na Imam Abi Dawud rahmatullahi alaihi, inda Muawiya radiyallahu anhu yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya bi al'auran mutane, ma'ana ya bi sirrinsu, yake ƙoƙarin sai ya sani, sai ya ɓata su, to ya sani cewa man in tatabba'ta auratan nasi afsadtahum. Idan ka bi al'auran mutane, abin da yake sirrinsu ne ka ɗauko ka zo kake yaɗawa a cikin mutane da niyyar ka ɓata su, to ka sani cewa lallai ka gurɓata al'amarinsu. Saboda me? Duk sa'ilin da kika ɗauko maganar wata kika kai wa wata, to kina so ne ki ƙulla me wata mummunan alaƙa ko wata fahimta wadda take bata zamanto mai daidai ba ko bata zamanto mai daɗi ba a tsakaninsu. Don haka kin yi zamanto cewa me kin aikata fasadi, kin gurɓata abin da yake na tsakaninsu. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce au kitta an tufsidahum, ko kana dab da ka gurɓata su, kana dab da ka lalata sum'an wannan mutum, kana dab da ka ɓata salahar shi da ganin alkhairin da mutane suke yi mishi a cikin al'umma. Idan ya zamanto ka furta haka, to zai kasance ka ɓata wannan mutum. Da haka mu sani cewa da riba, mummunan zato shi yake haifar da me tajassus, Tajassus ma'ana yana daga cikin kuma cikar aikin tajassusi, duk mai ƙoƙarin bincike da sai ya san laifin wani, in ya sani fato da ƙyar zai riƙe a bakinsa, da ƙyar zai riƙe a cikinsa, shi ma me zai yi? Sai ya zamanto riba ta biyu baya. Kamar Allah Maɗaukakin sarki ya jera mana waɗannan laifuka ne daki da daki saboda yadda suke da alaƙa da juna. Malamai a ƙarƙashin wala tajassasu suka ce akwai waɗanda sukan karanta shi da faɗin wala tahassasu, suka ce saboda akwai bambanci tsakanin ƙira'o'in guda biyu, duk da yake ƙira'ar wala tahassasu ba mutawatira bace ba. At-tajassus zai zamanto me a binciken mutum ko bin diddigin shi akan abin da yake na sharri, yayin da at-tahassus suka ce galiban yakunu fil khair, galibi yana zamantowa akan abin da yake na alkhairi. Daga irin haka ne faɗin Allah madaukakin sarki, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rauhillah. Wasu kuma malaman suka ce eh, ko da idan ya kasance sukan ba da ma'ana daban-daban, amma kuma suna ba da ma'ana mai iri ɗaya kuma a wasu wuraren. Ma'ana ta fannin cewa at-tajassus da at-tahassus abu ɗaya ne, duka dai bin diddigin juna. Wasu malaman kuma suke cewa ko da suke daban-daban, to amma at-tajassus abu ne da za a yi shi da baka, abu ne da za a furta, yayin da at-tahassus kuma ƙoƙarin neman abin da za a ji ne da kunni. Da haka dukka waɗannan siffofi idan mutum ya kasance yana aikata su, to za su kasance cikin siffofin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani da su. To dan Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto ya ba mu wani misali da zai zamanto mana duka ɗauka, misalin da zai matso mana da abun kusa, ya nuna mana girman laifin riba da muninta a gurin aikata ta, sai ya misalta mana ita. Shin ɗayanku ya so ya ci naman ɗan uwansa alhalin yana mace? Gawa ‘yar uwarki musulma ko ‘yar uwarki mumina ba ta da rai, ma'ana wannan alfarma da take da ita ta cewa yanzu haƙƙinta a kan musulmi shine mai a suturta ta, a kai ta kushe wata, sai a ce ki zo ki zauna ki ci namanta a irin wannan yanayi. Abu ne da hankali daidaitacce ba zai ɗauke shi ba. Zuciya wadda take cike da ruhi na imani da yadda da Allah da yadda da abin da shari'a ta aiko ba zai ta ɗauki wannan ba. Zuciyar da take cike da rahama ta ƴan uwantaka ba za ta karɓi irin wannan ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misali don ya nuna mana girman laifin da riba take da shi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakaritumu. Shin ɗayan ku ya so ya yi fatan ya so ya kasance ya zauna ya ci naman ɗan uwansa alhalin ya rasu, alhalin yana gawa? Lallai tabbas duk wani daidaitaccen hankali, duk wani tunani wanda yake ya ginu akan shari'ar musulunci, to zai kyamaci haka. To don haka sai Allah yake nufin a nan, kamar yadda kuka kyamaci ku aikata wannan abun da yake misali ne na zahiri, misali ne da kyamar shi ta girmama a zukatanku, a zuciyoyinku, a hankulanku, haka ya kamata a ce kun kyamaci cin naman junanku ta hanyar riba, ma'ana ku zauna ku riƙa aibata juna, kuna ɓata juna. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce, wanda ya zo a cikin littattafai na sunna daban-daban da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka rawaito, yayin da annabi yake yin khutba a ranar hajjatul wada, yake cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Da jinananku da dukiyoyinku da mutuncin junanku haramun ne a tsakankaninku, ma'ana haramun ne ku keta wannan alfarmar da take a tsakaninku. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa a faɗi ma wani abu da yake taɓa mutuncin juna, a faɗi wani abu akan bawa mumini ko bawa musulmi wanda yake zamantowa yana taɓa mutuncin ɗan uwanka musulmi ne, to lallai wannan kamar wani abu ne da yake yana keta alfarmar wannan yan uwantaka ta musulunci. Sannan a cikin wani hadisin wanda Abi Barzat al-Aslami ya rawaito, yana nuna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna wanda mutane suke jin daɗin zamantakewa da shi, suke samun aminci da shi, sakamakon imani ya nutsu a cikin zuciyar shi, to shine wanda baya aibata ‘yan uwansa muminai ko musulmai a bayan idansu, baya bin diddiginsu, baya ƙoƙarin ya tona asirinsu. Sai annabi ya ce mu sani cewa lallai duk wanda ya ƙoƙarin ya bi diddigin ɗan uwansa, ya bi asirinsa domin ya tona shi, to ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ma zai tona asirinsa a cikin gidansa ma, kafin a je waje, kafin a je sakamako A gurin Allah ranar gobe kiyama. Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya ce Allah ya kwatanta ghiba da cin naman mamaci, saboda kamar yadda mamaci bai san ana cin naman shi ba, to haka aikin mai ghiba yake. In kin zauna kina ta ba da labarin yar uwarki, halinta kaza, ta yi kaza, ta aikata kaza, ta bata sani ba, baiwar Allah tana can. To da haka sai Allah ya buga misali da cewa mamacin nan da babu ruhi babu rai a jikinsa, bai san duk abin da ake yi da shi ba, kamar haka ne ke ma idan ya kasance kina riba ma yar uwarki ko dan uwanki musulmi, bai san cewa kina aikata wannan ba. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce Allah madaukakin sarki ya buga wannan misali ne dan ya nuna mana kyamar abin da ƙazantar abin. Ma'ana abu ne da kusan al'amari ne na ƙazanta da zukata za su kyamata. Da haka sai buga mana misali da shi don mu kyamaci aikata haka. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa a hirɗinku da ambatar mutane akan sharri, ambatar mutane akan abin da suke aikatawa na laifuffuka, ku zauna kuna faɗa, ya ce saboda me? Ya ce domin wannan ciwo ne, lalura ce. Duk mai irin wannan ɗabi'ar to ya sani cewa yana ɗauke da ciwo a cikin zukata, a cikin zuciyar shi, kuma a cikin halayen shi. Sai ya faɗi maganin. Ina maganin? Ya ce, sai ya ce me? Wa alaikum bi dhikrillahi fa innahu shifa. Ku yi riko da ambatan Allah akan harasanku a cikin zukatanku, domin a nan waraka take. Da haka duk wanda take da irin wannan ɗabi'ar a cikin halinta, watakila ta rasa yadda za ta yi ta daina, to Umar bin Khattab ya bata hanyar da za ta bi, shine ta yawaita ambatan Allah akan me? Akan wannan laifi da take aikatawa. Hakanan ya inganta daga ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma na ƙwarai cewa wani an zo an ce mishi wane ya zauna yana riba, ma'ana yana ba da mummunan labari a kanka na cikin abin da kake aikatawa. Sai suke ce mishi, masu bashi labarin, yana ta ba da labari a kanka har sai da muka ji tausayin ka. Sai ya ce ba ni za ku ji tausayi ba, shi za ku ji tausayi. Domin duk mai riba to yana tara ma wa kanshi wani kushiba ne na laifi da zai yi dakonsa zuwa gaban Allah ranar gobe kiyama, da ba yi da hanyar da zai sauke shi matuƙar wannan wanda ya aikata mawa wannan laifin bai yafe mishi ba, ba yanda za a iya samu kankara sai da yafiyar wanda ya kasance yana cin naman shi. Da haka ashe shi ne abin tausayi, ba wanda ake zagin ba, ba wanda ake aibatawa ba, ba wanda ake yi wa ƙarya ko ake mishi zinɗe saboda kawai a shawwaha sum'an shi, a ci mutuncin shi a cikin al'umma, ba shine abin tausayi ba. Babban abin tausayi shine wanda ya kasance yana ɗaukan mawa kansa nauyin da ranar gobe kiyama zai kasance mishi abin wahala a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Da haka dai malamai suke cewa a nan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, zai nuna mana cewa bi ƙadarin imanin mutum da darajar shi da ɗaukakar sha'anin shi a gurin Allah, bi ƙadarin yadda zaki tara ma wa kanki ko zaka tara ma wa kanka laifi a kan giba a gare shi ko cin mutuncin shi. Ma'ana bayan Allah waɗanda suke nagartattu, muminai wanda suke da daraja ta ƙoli, idan ya kasance kina aibata su, kina riba su, ba irin su ba ne bayan da zaki samu laifi akan bayan Allah wanda suke gama gari, imanin su da darajar su a gurin Allah bata kai ba. Da haka shi sa malamai suke cewa riba riba ce, amma fa ga bayan Allah waɗanda ake kyautata musu zaton ɗaukakar matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, to laifin nasu yana zamantowa mafi nauyi domin suna da kyakkyawan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba cewa ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullah. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Ma'ana kai ka ce Allah Maɗaukakin sarki yana tunar da bayinsa muminai na cewa duka waɗannan umarnin da ya baku, to ku tsare umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku, ku ji tsoron shi, domin yana da wuta, yana da aljanna, yana da sakamakon da zai yi sa'ilin da duk aka aikata haka. Amma kuma inna Allah tawwabur rahim, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne ga bayinsa waɗanda suka nemi tubansa akan munanan laifukan da suka kasance suna aikatawa, sannan kuma mai rahama ne, mai jin ƙai ne ga bayinsa akan dukkanin wani abu da suka koma zuwa gare shi suna masu yadda cewa shi mai rahama ne, kuma zai arzuta su da wannan rahama, kuma suka yi riko da sababin da zai gadar musu da samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin Akan jinsi guda biyu, kuma daga jinsi guda biyu. Akan jinsi guda biyu ma'ana me? Halittar Allah a cikin mutane shine in ma mace in ma namiji. Sannan daga jinsi guda biyun nan su ne wa? Adam wa Hawwa alaihi salam. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ashe dukkaninmu gaba ɗayanmu tushenmu guda ɗaya ne, asalinmu guda ɗaya ne. Da haka tun da asalinmu guda ɗaya ne, tushenmu guda ɗaya ne, ba wani wanda yake da fifiko a kan wani ta fuskar asalin halitta, ta fuskar asalin salsala, domin a ƙarshe wance ‘yar wane ɗan wane ‘yar wane ɗan wance a ƙarshe zuwa me? Annabi Adam. Wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane zuwa ƙarshe zuwa me? Annabi Adam. Ashe asalinmu gabaki ɗaya guda ɗaya ne. Tabbacin haka ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan al'amarin a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, na cewa ya halicce mu daga jinsi guda biyu kuma akan jinsi guda biyu, ma'ana mace da namiji. Sai Allah ya ci gaba da cewa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai muka sanya ku ku kasance al'ummu daban-daban, ƙabilu daban-daban, a ɓangarorin ƙasa ko a ban ƙasa wurare daban-daban. Saboda me? Saboda ku kiyaye junanku, ku gane junanku, ku san junanku, ku ankare da juna. Ta iya yiwuwa idan da gaba ɗaya mutanen duniya jinsi ɗaya ne, gari guda ne, ba wani bambanci na cewa ga fari, ga baƙi, ga balarabe, ga ba indiya, ga kaza, ga kaza, to tantance da kiyaye juna zai zamanto abu ne mai wahala. Amma Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa da buwayarsa sai ya kasance ya rarraba mu jinsi daban-daban, ƙabila daban-daban, ƙasa daban-daban, wurin zama daban-daban, yare daban-daban, sulala daban-daban. Wannan a'ilar gidan suwana ne, wannan ƙabilar suwana ne, wancan 'yan garin suwana, wa'innan yaren suwana. Saboda me? Mu riƙa gane juna, wannan ya zamanto alama ce da inkiya da za mu fayyace junanmu da ita. Malamai suka ce a nan gurin lita'arafu, kamar yadda Mujahid bin Jabr yake cewa, a zuwa a ce wane ɗan wane, jikan wane, ɗan garin wane a cikin ƙabila kaza, da an faɗe shi an san shi ake nufi. Wance ‘yar wane, ‘yar ƙabilar wane, ‘yar ƙasa kaza, ‘yar unguwa kaza, ‘yar gidan su wance, da an faɗe ta an san ita ɗin nan ake nufi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya sanya kasantuwar mu al'ummu daban-daban, sannan ƙabilu daban-daban, don ya kasance muna da wata alama da muke bambance junanmu da ita. Sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sanya wata hikima tasa tabbatacciya a kanmu ta cewa dukkanin ɗan adam ba zai iya wadatuwa da buƙatar ɗan adam ɗan uwansa ba. Ba yanda za a yi ki ware kanki a wani guri ki zauna ke ke kaɗai, ki ce ke kaɗai za ki rayu, da kanki kaɗai za ki riƙa magana, da kanki kaɗai duk abin da kike buƙata na karatu, na ilimi, na neman lafiya, na abinci, na abin sha, na suturar da za ki sa, na duk wani bukatu, ki ce ke ba kya buƙatar ɗan adam, ke ke kaɗai za ki rayu. Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan yana daga cikin hikimar Allah Maɗaukakin sarki a cikin halittar ɗan adam. Muna da bukatuwa zuwa ga junanmu ta kowane fuska. Duk irin ƙasƙancin mutum a cikin al'umma akwai wanda yake da bukatuwa da shi. Duk irin darajar mutum a cikin al'umma baya kasancewa ya wadatu da buƙatar ‘yan uwansa, ko da kuwa inda suke a ƙasa da shi ne. Mai kuɗi yana buƙatar talakawa saboda su yi masa hidima, su yi masa ayyukan da shi ƙadarin da yake kai ba zai iya ba shi dama, ko abubuwan da suke kansa ba za su iya ba shi dama ya sako ya yi wannan ba. Mai saye yana buƙatar mai sayarwa, ɗan binni yana buƙatar ɗan ƙauye ya noma mishi abinci ya kawo, ɗan ƙauye yana buƙatar ɗan binni domin in ya kawo ya siya ya ɗauki kuɗin da zai bashi ya je ya siya buƙatun rayuwar shi. Mai sari yana buƙatar mai siyan ɗaiɗe, mai kamfani idan yana buƙatar ɗan sari da zai zo ya sara. Mara lafiya yana buƙatar wanda zai mishi jinya ya je asibiti ya karɓi magani, kamar yadda shi ma mai jinya yana buƙatar wannan mara lafiya ya zo gare shi domin ya yi aiki ko ya yi ƙwadago a kansa ya samu albashi. Ashe dukkanmu muna buƙatar me? Junanmu. Wannan wanda yana cikin hikima ta Allah Maɗaukakin sarki. To in har duka haka muke, ina dalilin wani ƙafafa, Ina dalilin wani alfahari? Ina dalilin nafuwance ko nafuwa ne? Idan har Allah Maɗaukakin sarki ya sanya nasaban mu guda ɗaya, ya halicce mu a yanayi guda ɗaya na cewa halittar ki in ma ƴar uwarki mace in ma ɗan uwanki namiji, to menene fifikon? Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba da ƙa'idar fifikon guda ɗaya, ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ai mafi ɗaukakar sha'aninku, mafi darajarku, mafi zamantowa cewa wannan shine mutumin da ya kamata a bashi wani matsayi na musamman shine wanda yake da kyakkyawan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki yana cikin abin da mu ba za mu san shi ba a zahiri kai tsaye 100%, sai dai mu kyautata wa mutum zato a kansa. Wance mai ibada ce, mai kula da haƙƙoƙin Allah ce, mai kaza mai kaza, sai mu kyautata mata zaton cewa me wannan tana da kyakkyawan matsayi a gurin Allah. Wance tana ƙoƙarin bin dokokin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, tana ƙoƙarin kiyaye abin da Allah ya ce a yi, abin da Allah ya hana, tana ƙoƙarin kariwa ko tana kare kanta ko ba ta aikatawa, wannan muna sa ran cewa tana da kyakkyawan matsayi a gurin Allah. Ta haka mu sani cewa ba wani dalili da duk waɗannan laifukan da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo a cikin wannan sura, sukhriya, tanabuz bil alqab, ƙoƙarin haɗa juna, ƙoƙarin ɓata juna, munata wa juna zato da kaza da kaza da cikin irin ladubba ko abubuwan da shari'a ta yi hani da aikata, to ba wani dalili da za mu aikata su, domin dukkaninmu gabaki ɗayanmu bai ɗaya muke. Mafi ɗaukakar sha'aninmu ko mafi girma a gurin a cikin mutane shine wanda yake da kyakkyawan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisin da cewa yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wane ne yafi girma a cikin mutane, ma'ana wane ne yafi ɗaukakar sha'ani, sai ya ce me akramuhum inda Allahi atqahum, wanda yake yafi girma yafi samun daraja a cikin mutane, mafi ɗaukakar sha'ani shine mai wanda yafi tsoron Allah. Kuma mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki baya kallon duk wani abu da muke da shi na zahiri, domin mu muka ɗauke shi wani abu, shi bai ɗauke shi wani abu ba. Da ya ɗauki abin da zai ƙawata mu da shi na matsayi na duniya ko na wani arziki ko wani kaza, to kamar yadda yake a cikin hadisi, da bai azurta bawa wanda yake bai yi imani da shi ba makwarɗin ruwa ma na gidan duniya. Duniya ba komai bace a gurin Allah, kuma duk wani matsayi galibi a cikin rayuwa akan ba da shi ne bisa wani abu da ake ganin mutum ya mallaka ko yana da shi na wata ni'ima ko baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi. Shi yasa hadisi ya zo ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah Maɗaukakin sarki baya kallon abin da yake na zahirinmu, na suranmu, na halittarmu da ya halicce mu akai, sannan baya kallon abin da yake hannunmu na dukiyoyinmu, amma mai Allah Maɗaukakin sarki yana kallon mai zukatanmu ne da ayyukanmu. Imanin da muka ƙudirce a cikin zuciya, muka faɗa muka ce mun yi, a gan shi a aikace a cikin ayyukanmu, wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi mana hukunci da shi. Illal ladina amanu wa amilus salihat, imani da kyakkyawan aiki, wanda wannan yana zamantowa kamar ansa ce ga waɗanda sukan ba da wata gurguntacciyar hujja idan sun kasance suna aikata wasu laifuka ko wani abu wanda za a gani a zahiri abin kyama a shari'ance, da an yi magana sai su ce me ai imani a zuciya yake, ai imani mun kudire a zuciya, wanda wannan ba shine hakikanin imani ba. Hakikanin imani shine me kai kudiri a zuci kuma ka aikata a zahiri. Don haka mu sani dai cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu bisa tushe ɗaya, bisa jinsi iri ɗaya, don haka babu dalilin da za mu wulaƙanta ko mu tozarta junanmu a bisa mu'amala ko zamantakewa, saboda wannan baya cikin koyarwa ta shari'ar musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah masanin abin da yake a fili ne, duk abin da muke aikatawa a zahiri to Allah ya sani, kamar yadda duk abin da muke ɓoyewa Allah Maɗaukakin sarki ya san wannan abin, don haka zai shiryar da mu gwargwadon abin da yake na zukatanmu na kyautatuwar imaninmu gare shi. Allah ya san wanda yake bawansa shiryayye, sannan kuma ya san cewa wanda yake bawansa ɓatacce ne a cikin zuciyarsa, to ayyukansa za su nuna hakan, ko da kuwa ya yi ƙoƙarin ya ɓoye, to Allah Maɗaukakin sarki zai fallasa shi watan wata rana, domin ba zai shiga cikin rigar imani bayan alhalin a cikin zuciyar shi yana ƙudire wani abu wanda yake mummuna ko wanda yake saɓanin imani ga Allah Maɗaukakin sarki ba.
تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qalatil a'rabu amanna, larabawa mutanen ƙauye suka ce mun yi imani. Qul lam tu'minu, kace da su ba ku yi imani ba sai dai ku ce mun musulunta, dan kuwa imani bai rigaya ya shiga zukatanku ba. Idan kuwa kuka ƙi bin Allah da manzansa to ba zai tauye, in kuka bi Allah da manzansa to ba zai tauye muku wani abu daga ladan ayyukanku ba. Lallai ne Allah mai gafara kuma mai rahama ne ga bayinsa. A nan al'imam Ibn Kathir yake cewa Allah Maɗaukakin sarki a nan kamar yana musanta mawa larabawa mutanen ƙauye da suka ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi imani, su muminai ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanar da su cewa ba imani suka yi ba, musulunci suka yi. A nan malamai suke cewa za mu fita da fa'idar cewa ashe musulunci da imani abubuwa ne waɗanda suke kamar wani matsayi ne ko wata daraja ce wadda take daban-daban, kamar yadda yake wannan shine mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a. Kuma wannan zai fito fili a cikin hadisin mala'ika Jibril wanda yake shahararre, wanda ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ce mishi ya bashi labarin musulunci, ya bashi labarin imani, ya bashi labarin ihsani. Abubuwa ne kamar wani matsayi ne wanda yake mataki-mataki. Matakin farko shine musulunci, mataki na biyu shine imani, mataki na uku shine ihsani. Da haka su sun zo suna ikirarin cewa su muminai ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya dakatar da su, yake nuna abin da suka faɗa ɗin nan ba haka ba ne ba, su ce dai su musulmai ne, saboda mai imani bai samu nutsuwa yayi kaka gida ya samu wurin zama a cikin zukatansu. Da haka kamar abu ne da suka yi da'awa shi kuma wanda ba a kan shi suke ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu ko ya dawo da su su san iyakarsu, su san matsayinsu. Walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Sa'ilin da imani ya samu nutsuwa a cikin zukatanku to sai ku yi da'awar cewa ku mu'mina ne, amma dai yanzu ku musulmai ne. Hadisi ya zo daga Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana yin kyauta, yana ba da, yana rabo, yana ba da abubuwa ko wani abu wanda yake na kyauta ga wasu mutane. Da ya bayar, ya bayar, ya bawa ne, bawa ne, sai Sa'ad yake cewa ya Rasulullah, ka bawa na, ka bawa na, amma baka bawa na ba bayan shi mumini ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce au muslim, musulmi dai. Mai ruwayar hadisin ya ce so uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana maimaita haka, wanda zai nuna mana ashe kenan akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini, wanda kuma kamar yadda na faɗa wannan shine aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa musulmi zai iya, kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne ba yake mumini, domin imani wata martaba ce ta daban, wani matsayi ne na musamman da mutum zai kai izuwa a gare shi sakamakon sakankancewar shi ga Allah Maɗaukakin sarki da bin dokokinsa da nutsuwar imanin a cikin zuciyarsa, to shine zai kai shi da matsayin cewa yana amsa sunan a matsayin mumini. Ba kamar yadda wasu masu tafsirin suke fassara a nan gurin ayar, suna nufin cewa walakin qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin lam tu'minu, a nan suna nufin wai munafikai ne waɗannan mutanen ba su da imani ba. Mafi rinjaye a cikin maganar malamai kuma da tafi dacewa da ma'anar da ayar ta kunsa shine mai matsayi ne na imani da suka yi ikirarin sun kai, Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da su, ya dawo da su, ya nuna musu cewa a'a, ba ku kai wannan matsayin ba, kamar yadda wannan fassara ita ce Abdullahi bin Abbas da sauran magabatan ƙwarai na wannan al'umma da dama suke akanta. Walakin qulu aslamna, ku ce kawai ku kun yi musulunci ne, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, ku jira dai sanu dai sai san da imani ya samu zama, ya samu mazauni a cikin zuciyarku, to sai ku yi da'awar shi.
Wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Idan kuka yi mawa Allah biyayya, kuka bi umarninsa, kuka yi mawa manzansa biyayya, kuka bi umarninsa, abinda aka ce ku yi ku yi, abinda aka ce ku bari ku bari, to ku sani cewa Allah madaukakin sarki ba zai rage muku komai a cikin ladan ku ba. Ana abinda kuka aikata na kyakkyawa to za ku samu sakamakon shi. Irin shi ne faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma alatnahum min amalihim min shay. Babu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki zai yi muku nukusani idan kun kasance kun aikata kyakkyawan aiki. Da haka wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allah ghafurur rahim. Lallai mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne ga duk wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi ga ayyukan da yake aikatawa waɗanda suke munana, sannan kuma mai rahama ne, mai jin kai, mai tausayin bayansa, ta yadda idan suka nemi ya yafe musu laifukan da suke aikatawa to zai ji kansu, zai yafe musu wannan laifi. Za mu kwana a nan insha Allah ta'ala, goban Allah ya kai mu za mu dora akan aya ta gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya sa mu aiki da shi. Wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji Allah ya yafe mana kuma ya nusashe mu kuskuren mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.